Gabas ta Tsakiya. Firaministan ƙasar Sifaniya Pedro Sanchez ya yi kira da a kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda ya bayyana shi a matsayin mai laifi. Pedro Sanchez ya ce Netanyahu ya ƙaddamar da hari mafi muni kan ƙasar Lebanon, yana mai zarginsa da rashin daraja rayuwar bil'adama da kuma dokokin ƙasa da ƙasa. Ya ƙara da cewa wannan hali ba za a lamunta da shi ba, yana mai kira da a gaggauta cafke shi nan take. Haka kuma ya buƙaci Union European da ta dakatar da duk wata yarjejeniya da take da ita da Isra'ila. Kalaman sun ƙara tayar da hankali a harkokin siyasar duniya yayin da ake ci gaba da sa ido kan yadda al'amura za su kaya a yankin Gabas ta Tsakiya. A wani sabon rahoto da ke ta yawo a kafafen watsa labarai, an ce Firaministan na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya mayar da raddi, ya tsaurara dangantakar diflomasiya da ƙasar Spain. Rahotanni sun bayyana cewa Netanyahu ya zargi Spain da ƙazafi kan sojojin Isra'ila, inda ya ce hakan ba za su amince da shi ba. A cewar waɗannan rahotanni, ya kuma bayar da umarnin fitar da wakilan Spain daga cibiyar haɗin gwiwa da ke Kiryat, wadda ke da alaƙa da tattaunawar kan rikicin Gaza da batun mutanen da ake riƙewa. Netanyahu ya kuma kare aikin sojin Isra'ila, wato Israeli Defense, yana mai cewa sojoji ne mafi bin dokoki a duniya kuma suna ƙoƙarin gujewa cutar da fararen hula. Kaji fa ƙarya. Ya ƙara da cewa Isra'ila ba za ta amince da kowace ƙasa ba, ba zai amince da kowace ƙasa da take yi mata yaƙin diflomasiya ba, ba tare da fuskantar sakamako ba. Dole ne duk ƙasar da take yaƙi diflomasiya dole ne ta fuskanci sakamakon abin da ta yi. A ƙarshe, wannan rahoto ya ƙara da nuna tsananin tashin hankali a dangantakar diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu, yayin da al'amura ke ci gaba da rikitarwa a yankin. Shugaban ƙasar Turkiyya shi ma Recep Tayyip Erdogan ya yi wani tsokaci mai tsauri kan rikicin Gabas ta Tsakiya, inda ya soki Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Erdogan ya bayyana cewa a ranar da aka ce an samu tsagaita wuta, a ranar Isra'ila ta kai hari ta kashe ɗaruruwan mutane a ƙasar Lebanon, yana mai cewa rikicin ya yi tsanani sosai. Ya zargi Netanyahu da nuna tsananin ƙiyayya da zubar da jinanai, yana cewa ana ci gaba da kashe fararen hula, musamman mata da yara a yankin. Haka kuma shugaban Turkiyya ya yi kakkausar suka ga masu bin irin wannan hanya, yana mai cewa irin wannan taɓarkiya na iya cutar da ɗan adam baki ɗaya har ma da su. Wannan magana ta ƙara jawo cece-kuce a duniya yayin da rikicin yankin ke ci gaba da tayar da hankali a tsakanin ƙasashe da dama. To, a nan muka ƙarshen labaran, sai kuma idan wani sabo ya shigo. Haza wassalam.